Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, babban makasudin haɗuwanmu a wannan wuri, muka tara 'yan jarida don miƙa kokenmu zuwa ga gwamnati. Ko shakka babu akwai al'umma masu ɗumbin yawa dubunnai a cikin wannan unguwa ta Abuja Quarters da Barhin Village da Tigirmis da Sha'iskawa, wanda dubunnan mutane ne. An yanke mana wuta ko mun rasa wuta wata 5 da rabi. Ranar 21 ga watan Jun zuwa yau 7 ga wata, an lissafa za a ga an samu wata 5 da rabi daidai. Mai girma gwamna ya ga sakonninmu a kafafen watsa labarai, muka yi koke na farko, mutane sun zo sun tara hanya kuma suka yi gidaje a ƙarƙashin high tension 33 kVA mai haɗarin gaske, sannan wasu ma har suka sanya pole a cikin gidaje. So mai girma gwamna da ya ga wannan koken namu ya anshe shi da hannu biyu. Kwamishina na Land and Survey ya zo ya fara gabatar da aiki wanda gwamna ya sa shi. Sai ciyaman na Ɓatagarawa ya zo ya dakatar da wannan aikin, ya ce ya fidda miliyan 6 wanda zai ma wannan unguwanni wannan aiki domin su samu haske, saboda NEPA sun katse wannan wutar. Dalilin da ya sa suka katse, sun ce safety first, a samu a rai bai salwanta ba a cikin duk wata hidima da za a samu ta haske. Saboda haka da suka datsa wuta, suka ce dole ne sai an kau da gidaje, kuma wannan gidajen akan hanya suke. Saboda haka ciyaman ɗin Ɓatagara ya shiga ya fita, ya ce zai yi aiki ya shifting pole ya sa a cikin sakatariya, wanda ko an shifting pole an sa a cikin sakatariya, abin da muke so gwamnati ta sani shine wallahi mutane za su zo su tsara sai da filaye a kai ga an jingina gidaje a jikin bangon sakatariya. Saboda haka gwamnati ta tsaya ta nutsu, ta turo ko da wakili ne a taimake mu a yi mana aiki wanda yake na gaggawa, wanda kuma ya zamo permanent solution a kowane lokaci, ko da zai zamanto an yi hukunci mai tsauri, in dai abu zai zamo permanent, al'umma su amfana da wannan abun. To kowa ya san mai girma gwamna a Dr. Umar Dikko Raɗa mutum ne wanda kowa yana cewa PhD, wanda jajirtacce ne. Ko wanda yake ɗan adawa ne zaka ji an ce ai Dikko ba mai wasa bane. An tabbatar da in dai abu ne wanda ya shafi jihar Katsina, to wallahi tsaye yake akan shi ya biya ma al'ummar jihar Katsina bukatocinsu. Roƙon da muke yi wa mai girma gwamna, ya ɗauki mataki na gaggawa a zo wurin nan a gani kuma a yi aikin da ya kamata a yi mu hanya ta bulle ta yadda za a samu mafita wadda ita ce ta dindindin ga al'ummomin da suke zaune a cikin waɗannan unguwanni aƙalla guda huɗu. A taimake mu, a duba mu, mutane sun shiga cikin wahala, an sace muna wayoyi a cikin unguwanni saboda rashin wutan nan. Sakamakon rashin wuta mutane sun yi asarar dukiyoyi. Kullum wani ya siyo mai, wani yana rasa ruwa ya je ya sayi ruwa, ga rashin ruwa. Wasu gidajen ma an shige su saboda wannan duhun da aka shiga. Yawa, to saboda haka muna roƙo mai girma gwamna ya shigo ya duba wannan al'amarin. Wannan hanyar duka bata kai kilomita 2 ba. Mun tabbatar mai gina gwamna yana iya yi, kuma ciyaman ɗin unguwan nan, ciyaman ɗin Ɓatagara, gidan shi yana nan cikin unguwan nan. Ya yi alkawali ba ɗaya ba, ba biyu ba, duk biyayyar da ya kamata al'ummomi su yi mishi sun yi mishi. Muna ta dai ba mutane haƙuri, in suka nemi su ma yi wani abu mu danne su mu ba su haƙuri. To mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ka taimake mu da mu wannan aiki. Wannan shine roƙon Allah ta'ala.
Sunanka?